فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 12 ga watan uku shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin suratul Gafir. Bayan Allah sun rubuto tambayoyi jiya ba mu samu daman karantawa ba. Za mu ɗan ansa a wasu daga cikin tambayoyin a gurguje kafin mu shiga karatu. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, a cikin sunayen Allah guda 99, na ji wasu malamai sun ce daga cikin sunayen Allah 99 ba duka ba ne sunayen Allah, wasu siffofi ne na Allah. To ya za mu gane siffofin Allah da sunayen Allah?
Abin da ya shafi matsala ta Asma'ullahi husna, sunaye na Allah madaukakin sarki. Qur'ani mai girma ya tabbatar mana da cewa akwai sunaye na Allah. Ya ce walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da sunaye masu kyau. Allah ya ce fada'uhu biha. Idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi da wayannan sunaye. Qur'ani ya ce Allah yana da sunaye masu kyau, bai faɗi adadin su ba. Sai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yanzu ya gwada mana adadin sunayen suna da yawa, yawan daban da Allah babu wanda ya san adadin su. Sallar dare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin addu'arsa ta sallar dare yakan ce, ya Allah, ina neman tsari da sunanka wanda ka kira kanka da shi, ko kuma ka saukar da shi a cikin wani littafi daga littattafanka, ko kuma ka sanar da wani halitta daga cikin halittunka. Ƙarshe sai ce a wista asarta bihi fi ilmin gaibi inda, ko ma sunanka da kake bantu da shi a iliminka da gaibi, kai kaɗai ka san wannan sunan, babu wanda ya san shi. Da wanda yake nuna sunayen Allah akwai waɗanda ba banda Allah babu wanda ya mai, babu wanda ya san su. Ban sani ba ko an gane wannan. To sai aka faɗi wasu sunaye na Allah na musamman da Allah yake da su. Hadisi ce inna lillahi 99 isma, mi'a illa wahida, man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye guda 99, 100 ba ɗaya, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Kenan waɗannan wasu sunaye ne na musamman, ba wai su kaɗai ne sunayen Allah ba. Ba sai ko an gane wannan. Kamar ke ce ki ce akwai wasu gwalagwalai da na siya guda uku, su ba na saka su sai idan bikin yan uwa da dangi za a yi. To wannan ba nuna iya gwalagwalanki guda uku ba ne, a ya nuna suna da yawa. Waɗannan waɗanda ba kya sa su sai bikin yan uwa da dangi. Idan bikin ba na yan uwa da dangi ba ne, akwai wasu da kike sakawa. Ba sani ba ko an gane wannan.
Na'am.
Su waɗannan sunaye ne na musamman guda 99. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kiyaye su ya shiga aljanna, dan aljanna ne. To hadisin da ya zo da waɗannan sunaye hadisi ne ingantacce. To ruwayar da ta inganta a hadisin ba ta ƙirga sunayen ba.
Na'am.
Ba ta ce sunayen da su ne Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam. Ta dai ce Allah yana da sunaye guda 99, wanda ya kiyaye su zai shiga ina?
Aljanna.
Aljanna. Amma wanne ne sunan da wanne ne da wanne ne da wanne ne? Ita ruwayar bata ambaci sunayen ba.
Na'am.
Sai aka samu wata ruwaya, ina jin Imam Turmuzi ne ya ruwaito ta.
Na'am.
Ita a wannan ruwaya ta Imam Turmuzi, a nan ne aka ambaci wayannan sunaye guda 99. To ita kuma ruwayar ta wajen Imam Turmuzi wacce aka ambaci wannan ƙare, isnadinta akwai maganganu da yawa na malamai akan ingancin isnadin. To sai malamai suka kasu kashi biyu. Wasu malamai suka ce to tunda an samu ruwayar ko da tana da rauni ta ƙirga sunayen guda 99, to mun riƙe waɗannan guda 99. Ina fata fahimci wannan. Da wannan ne muka same su a cikin littattafan mu duka muka yi ta karantawa, muke kuma karantawa. Sai wasu malamai suka ce a tunda ruwayar tana da rauni kuma asma'ullahi ta'ala tauqifiyya, su sunayen Allah wato abu ne da aka tsaye da kowa ba a ijtihadi a cikin su, ko dai a gansu a Qur'ani ko a gansu a hadisi ingantacce na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka bari su bibi ayoyin Qur'ani, su bibi hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka inganta aka tabbatar da ingancin su, su tattaro sunayen guda 99. Shi yasa kina karanta wasu littafai za ka ga sunayen guda 99 akwai wuraren da aka ɗan samu canje-canje tsakanin waɗanda aka kawo a wasu littattafan da wannan ruwaya ta Tirmidhi wacce yawanci aka haddace sunayen ta hanyar wannan ruwaya.
Na'am.
Misali, Allah madaukin sarki ce ikra bismi rabbikal
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ikra ya rasulullah, kayi karatu. Sai ya ce wa rabbuka, Ubangijinka, al-akram shine al-akram. Kina al-akram ismu min asma'ihi ta'ala. Masanin ko gane wannan?
Na'am.
Da nasi ne ne?
Na Alqur'ani.
Nasi na Alqur'ani mai girma. A ikra wa rabbuka al-akram. Al-akram shine suna ne na rabbuka.
Na'am.
Amma idan kika bi wannan ruwaya ta Tirmidhi, ba za ki ga kalmar al-akram a cikin wayannan sunayen ba. An gane wannan?
Na'am.
Qur'ani mai girma ya ce qul huwallahu.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aka ce qul huwallahu Ahad, Allahu as-samad.
أحد.
Kun ga as-samad da al-ahad.
Na'am.
Akwai su a cikin ruwayan? Akwai as-samad.
Akwai al-ahad as-samad.
Akwai al-ahad, akwai as-samad. Kun ga an kawo su a cikin ruwayar Tirmidhi. Ai ba su da bambanci da iqra wa rabbuka al-akram. Amma ba kawo al-akram ba.
Kama al'a'la.
Ba sani kuwa gane wannan. To wannan shi yasa malamai sai suka rinka bin waɗannan sunaye da ba a tsamo su daga cikin wannan ruwayar Tirmidhi ba. Suka rinka tsamo su daga Alƙur'ani mai girma, sunayen da suka gansu a cikin ruwayar Tirmidhi. Amma idan ka bi Alƙur'ani mai girma da hadisai ingantattu, ba za ka tuntuɓe da irin waɗannan sunayen ba. Sai suka ɗauka ijtihadi ne daga baya aka yi na wannan sunayen. Saboda haka sai suka ɗauko waɗanda suke ganin su ma sun inganta suka rinka sakawa. To wannan shine abin da ya kawo kuke ganin bambance-bambance a waɗannan sunaye. Duka da waɗannan ɗin da waɗancan ɗin duka suna iya zama sunan Allah madaukakin sarki. Amma ƙoƙarin gano guda 99 nan da idan ka kiyaye su za ka shiga ina?
Aljanna.
Za ka shiga aljanna. Ina fata an fahimci wannan. Wannan gefen kenan. Sai maganar suna da me?
Sifa.
Da sifa. Sunayen Allah maɗaukin sarki akwai waɗanda suna ne mujarradi. Suna ne me?
Mujarrad.
Mujarradi. Kamar ka ce Allahu. Suna ne nawa?
Na Allah.
Suna ne na Allah. Shi alamun ne li zatihi. Alam ne na suna na Allah madaukakin Sarki.
sarki.
Ina fata an fahimci wannan. Amma idan kika ce Ar-Rahman, Ar-Rahman, wannan zaki fassara menene Ar-Rahman? Bature da ya zo Allahu sai fassara ya ce God. God ba shine Allahu ba. God ba shine mai ba?
Ba shine Allah.
Ba shine fassarar Allahu ba. Saboda shi wannan alam ne. Amma idan kika ce Ar-Rahman, shi ko menene? Suna ne na Allah madaukakin sarki kuma wanda yake ɗauke da siffa.
Ƙwarai.
Yake ɗauke da mai?
Siffa.
Siffa. Menene siffa da yake ɗauke da ita? Siffa ta rahama. Siffa ta me?
Rahama.
Siffa ta rahama yake ɗauke tare da ita. In ke kalle shi a matsayin Ar-Rahman, a matsayin suna, suna ne nawa?
Allah.
Na Allah. Idan kika kalli kuma siffar da ke cikin sunan, sai ki ce wannan siffa ce ta wa?
Allah.
Siffa ce ta Allah madaukakin sarki. Ban sani ba ko ƴar uwa ta gane me ake nufi da sunayen Allah da maganar me? Siffofi da Allah madaukakin sarki. Na'am, Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce mai abin nan karanta mana tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum. Malam, shin ya kamata a sama mace suna Harira?
Mace ya kamata a sa mata suna Harira.
Amma da ha'un ne ko da ha?
Harira da boko ta rubuta ko da Arabiya? Da boko ba za mu iya gane ha babba ne ko ha ƙarami ba ne. An gane wannan? Ala ayi hal, bari mu ba ku ƙa'ida a wajen suna, daga nan kin huta da Tambayar ya kamata a sa suna kaza ko bai kamata a sa suna kaza ba. Ƙa'ida wajen sa suna, ana so a sa suna mai kyau. Ana so a sa mai?
Suna mai
Suna mai kyau. Saboda suna yana bin wanda aka sa wa suna. Suna yana bin wanda aka sa wa suna. Saboda haka ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya canja wa mutane suna da yawa.
sallallahu alaihi wasallam
Idan ya ji sunanka ma'anar ba ta da kyau, saboda kar ma'anar da ke cikin sunan ta yi tasiri a rayuwarka, to sai ya canja sunan. Amma idan ma'anar tana da kyau da in ta yi tasiri a rayuwarka haka ake buƙata, to sai ya tabbatar da sunan. Bari na baku misali. Mata Imran ai ta haihu ko? Falamma wada'atha.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Ko gara ta haifi yar, sai ta sa wa yarta suna. Ta ce wa inni sammaituha Maryam.
Maryama.
Ma'anar kalmar Maryam da Larabci shine al'abida. Al'abida, mai ƙoƙarin ibada. Wannan sunan ya yi tasiri akan Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Sai da aka samu lokacin da duk duniya gaba ɗaya babu wata mata mai ƙoƙarin ibada kamanta. Suna ya tasiri ko bai tasiri ba?
Tasiri.
Suna ya yi tasiri a gare ta. To duk sunan da za a saka, a samu sunan da ke da ma'ana mai kyau. Daga sunaye masu ma'ana mai kyau, sunaye masu daraja, sunaye mutanen kirki, irin su ake buƙata a ɗauko a saka. Magabata suna sa wa 'ya'yansu sunayen annabawa. Kenan idan za ki sa wa ɗanki suna cikin annabawan nan da Allah ya aiko, samu ɗaya ki saka. Allah ya baki haihuwar mace, ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata, ga ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata. Akwai waɗanda suka fi su daraja? Ba waɗanda suka fi su daraja. Samu wata ki saka. Akwai wata mata ƴaƴanta ta fara da Khulafa'ur Rashidun. Na farko Abubakar, na biyu Umar, na uku Usman, na huɗu Aliyu. Yanzu ni ban san inda ta kai ba, ko ta gama da ashara al-mubashirin bil janna ban sani ba. Suna ne masu kyau kuma suna masu kyau ba. To mu abin da yake wahalar da mu shine idan mace ta haihu sai ta tafi cigiyar suna. Ana gafarta mana a saba mana wani bakon suna, ni dai a ce duk layukan ɗin na har zuwa Gwarinpa a ce ba a taɓa jin sunan ba. Sai a ɗauko wani suna a sa ma yaron, sunan doki ne ko sai a ɗauko suna agwagwa sai a sa ma yarinya ba a sani ba. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka duk sunan da za ku sa, ku san menene ma'anar sunan kamin ku yi me? Kamin ku saka shi. Ina fata an fahimci wannan. Ba ki je ki ta buga mata, kada ki ji aya a Qur'ani saboda aya ce kawai ki maka wa yarinya suna. Ina jin kalmar harira cikin
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Suratul Insan. A cikin Suratul Insan, a nan da Allah ya ce jazahum bima sabaru An saka ka musu saboda hakurin da suka yi jannatan aljanna wa harira da tufafi na alhariri.
Jannatan.
Kenan harira sunan yadi ne. Sunan me? Yadi ne, kamar kice sunan wata atamfa ce ko sunan wani waye da kika saka. Ko gane ma'anar da baya da muni, amma dai zai daidai da ki samo sunan wata baiwar Allah da sunan zai ta asiri akan yarinya ta ƙara albarka.
Ai ba za a hada da wannan ba. Ina fata an fahimci wannan. So ko da Qur'ani kika gani, akwai wacce ta ji Allah rama ya ja aya wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Allah ya ce da barauniya da barawo, barawo da barauniya, in an kama su aiki hannunsu. Ashe ayata mata daɗi. Ko Allah rama ne karanta ta ji kira'ar an ban sani ba. Kawai ashe ita kuma Allah tana da ciki, tana Allah Allah ta haihu. Cin Allah dai na haihu, in namiji sariqu, in mace sariqatu. Sai ta hau tu mace sai ta danna mata sariqatu. Yarinya tana na ce barauniya, ta ce na'am. An yi banna ko ba banna ba? Akwai wanda ya jan Allah rama ya ja aya wa shajaratul mal'unata fil Qur'an. Da ya haifi ya sai sa mata mal'unatu, tsinanniya. Yarinyar da sai da ta shekaru kafin a canza suna. A ce tsinanniya, ta ce na'am. Dan me ba za ta zama tsinanniya ba? Wali ya faɗa, mutumin kirki ya faɗa, dan wuta ya faɗa, yar aljanna ta faɗa. Kada ku ji wani Qur'ani aka samu ko a ce bara'atu. Mai bara'atu? Yar tawaye. Eh? Ko amma jumlatul ghairu mufida, ko lantana. Wannan duka jumla ce ghairu mufida da ko ma'ana ma abin bai da shi. Ba sani ko an gane wannan. Kada ku tsaya ku ce wai ai a Qur'ani aka gani. A ai a Qur'ani har Fir'auna akwai a ciki. Sai ki danna wa danki Fir'auna saboda a Qur'ani ke nufe shi. Ban sani ko an gane me nake nufi. Saboda haka ku rinka samun sunaye da Allah masu ma'ana. Na taɓa ba ku labarin wata yarinya da aka kawo mana a makaranta. Muka ce ya sunan ki, tace Jahash. Sai muka ji sunan yayi daɗi sosai. Wasu malama suka ce sun haifi ai sai sun yi wa Jahash takwara. Wasu suka ce a to ku bincika a gano mai ma'anar sunan mana. Dan take aka ɗauko kamus na Larabci aka fara research. Can aka samu Jahash. Kun san me Jahash? Yar jaka wacce ta ɗan fara girma haka.
Jahshu.
Wai an kuru. To wannan ita ce ƙa'ida wajen sawa yara suna. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, za mu ƙara amsa tambaya guda ɗaya ta zama ta ƙarshe sai mu ci gaba da karatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, please, is it allowed for the father to get married without informing his family, wife, daughter, and son?
Who is getting married? The father or giving his daughter?
No, the father gets married without informing his wife and daughter.
If I understand the question properly, she is asking that is it allowed for the father Islamically to marry another woman into the family without informing any member of the family? Is it allowed? One day they can simply get up and find a Kolokura bringing the properties of the new bride. Is it allowed? Yes, it is allowed. It is what?
No,
It is allowed. When you are going to marry another wife, it is your exclusive jurisdiction. If you like, you can inform many people. If you like, you can inform just very few members of the society. But what is important is to get at least two people to witness the marriage when the marriage formula is pronounced. That is what is important as far as Islam is concerned. But to me, it is very, very important when getting married to inform the members of your family. Why? Because they will feel honored. They will feel respected. Because all you want after getting the marriage is for the peace to reign in the family. Abi, all you need is peace and tranquility to reign in the family. All you want is peaceful home.
How can you get a peaceful home in a situation where you can marry another woman without informing your existing wife? How can she feel? She will feel embarrassed. She will feel embarrassed. And I can say with certainty and without fear of contradiction that you cannot get her maximum cooperation because of that mistake that you have committed. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to guide us right. Na'am, ina za mu tashi a nan?
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
Mun fassara wannan jiya da rama.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Idan ba ku manta ba, jiya Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa shin waɗannan mutane ba za su tafiya a cikin ƙasa ba ne? Ba za su zagaya ba su gaya ƙarshen waɗanda suka gabace su suke, waɗanda sun fi su ƙarfi, sun fi su gurabu a ƙasa, sun bar legacies manya-manya, amma kuma da ƙarshe Allah madaukakin sarki ya kama su da zunubin su, ba su samu wani wanda zai kare su daga Allah madaukakin sarki ba. To sai Allah ya faɗa mana dalilin da yasa aka halakar da waɗancan da suka gabata. Allah ya ce zalika, wannan ya faru ne bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat, saboda lalle su manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Manzanninsu sun zo musu da me? Hujjoji bayyanannu. Amma maimakon su yi imani fa kafaru, sai suka kafirce. Da suka kafirce kuma fa akhadhahumullah, sai Allah ya kama su. Kenan duk wanda saƙon Allah ya isa zuwa gare shi, aka yi wa'azi, hujja ta iso miki, wa'azi ya shiga kunnenki, amma kike kunnen kashi, kika kafirce, kika bijire, to ki saurari azabar Allah tana zuwa. Ki saurari azabar Allah tana zuwa. Innahu, lalle shi Allah qawiyyun, mai ƙarfi ne, ba mai iya karawa da shi.
Na'am.
Sannan shadidul iqab, mai tsananin hukuma ne. Babu wata hukuma irin hukuma ta Allah. Duk wata hukuma da ake wa dan adam a duniya karama ce. Ku ga irin hukuma da ake wa fursunonin yaƙi. Ku kalli yaƙin Gaza, fursunonin yaƙi da Isra'ila ta kama, azzaluman sojojinsu. Cikin akwati ake sa mutum, akwati a sa kusa a buga a rufe akwatin kirif kamar an masa kabari, a jingina akwatin, shi ba zaune ba, shi ba tsaye ba, shi ba kwance ba, ba abinci, ba ruwa, ba, yana cikin akwati, an bashi kenan. Ba irin azabar da ba yi ba. A jami'an tsaro sun kama criminal wanda ya yi ta'addanci, ana so ya ba da information yaƙi, wani kaga an cire faratunsa, a kama farcen mutum da tsiya yana ihu a balle, jini na zuba, wani a balle masa haƙori, saboda ɗan ta'adda ne, criminal ne. Allah kaɗai san mutum nawa ya kashe. Kuma idan ba a samu bayani daga wajensa ba, za a ci gaba da azabtar da al'umma da kashe mutane da baji ba gani, ba a san dalili ba. Duk wannan azaba ba ta kai azaba in Allah ya ce mala'iku kai wa kafiri azaba ba.
Ku ga azabar da bandit suke waɗanda suka kama suka gudu suka sake kamo su. Akwai waɗanda agaransu suke hudawa a rataye kamar yadda ake rataye rago lokacin layya. Wallahi haka wasu suka gaya mu a jihar Zamfara. Suka ce akwai waɗanda suka gudu suka sake kamo su saboda tsabar rashin imani. Agara aka huda aka sa igiya aka ɗaure. In zai tafi sai dai ɓalla agarar ya mutu. Duk wannan azabar ƙarama ce an kwatanta ta da azabar da za a yi wa kafiri. Allah ka tsare mu daga kafirci.
Amin.
Shine innahu qawiyyun shadidul iqab. Kenan kwanciyar hankalinmu da rufin asirinmu shine idan muka ji wa'azi mu yi mai Mu yi aiki da shi.
Aiki da shi.
Kuma lokacin baki da kowane irin gata. Iyayenmu duk matsayinsu in Allah ya ce a kama mu ba su iya zuwa su karɓe mu. Mijinki duk matsayinsa in aka kama ki bai iya zuwa ya karɓe ki. Ƴaƴanki duk darajarsu suna kallo ba abin da suka iya, ba mai iya zuwa ya karɓe ki. Ƙawayenki, ƴan uwa da dangi, masoyanki, masu ƙaunarki, in Allah ya ce azabtar da ke kowa sai ido ba mai iya tanka ba mai iya magana. Allah ka ba mu ikon yi maka biyayya. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Ina aka tura shi?
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Allah madaukin sarki ya ce wala kad arsalna Musa bi ayatina. Hakika mun aiki Musa, annabi Musa kenan, bi ayatina da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da hujja bayyanana inji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Allah ya aiki annabi Musa da ayoyin Ubangiji. Menene ayoyin Ubangiji? Shine littafin at-Taura da aka ba annabi Musa. Wannan shine ayatina.
Na'am.
Menene sultanin mubin? Sultanin mubin sune ayoyi guda tara da Allah madaukin sarki ya ba annabi Musa a matsayin mu'jiza don ya gwada wa Fir'auna cewa fa lalle shi annabin Allah ne.
Na'am.
Qur'ani ya ce wala qad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Allah ya ce wala qad haqiqa ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Mun ba annabi Musa ayoyi guda tara bayyanannu inji Allah. Ayoyi guda nawa?
Tara.
Tara bayyanannu. Waɗannan su ne sultanin mubin. Menene ayoyi guda tara da aka bashi bayyanannu? Aya ta farko shine sanda da aka bashi. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Wannan sanda ita ce aya ta farko. Annabi Musa idan ya jefar da sandar sai ta rikide ta zama mai, sai ta zama maciji. In ya sake kama ta sai ta rikide ta koma mai, ta koma sanda. Wai wani liman yana limanci ya kama sunan Daha yana ta zuba kira har yanzu ayoyin da Allah ya karanta mana nan. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghadami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Yana cewa fa alqaha fa idha shi akwai katan maciji Ya shigo ta gaban masallacin yana ta bayan munkara. Munkara da ake jinginewa a cikin masallaci. Eh, gaban liman. Yana cewa da ya jefar da sandan sai ga maciji yana tafiya. Kawai ko liman sai ga maciji da gaske. Wata katuwar macijiya ta fito daga bayan makara ta fasa kai tana kallon liman. Ai liman tilawa sai ta gagara wucewa gaba. Sai ya makale a nan zai kama fa alqaha fa iza hiya hayyatun tas'i, fa iza hiya hayyatun tas'i. Ya kasa wucewa. A cikin mamun ashe akwai dan wani dan ƙwarya-ƙwaryan ana rama haka irin alƙalis. Wai shi sai zai tada liman. Ya ɗauka tilawa liman ta kakare ne. Ƙala ku sawa na ta kama. Wai ce liman wai kama macijiyar kar ka ji tsoro. Wai shi ya tada shi aya ta gaba ne. Liman ya ce kusa ya waiwayo. Ya ce kai ka isa zo kusa wa na ta kama. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Malamai suna ba da irin wannan kisosin saboda su gwada maka wani lokaci Qur'ani ana karanta shi sai ka ji kamar da kai abin yake faruwa. Kamar me? Kamar da kai abin yake faruwa, ba da wani abin yake faruwa ba, saboda tsananin tasiri na Alƙur'ani mai girma. Ba suna karanta su saboda wasa da Alƙur'ani ba ne. Allah ta'ala ya samu dace.
Amin.
Na'am. Mun ji aya ta farko shine sanda ko? Na'am. Aya ta biyu shine hannunsa yake sawa a hamatarsa. In ya ciro sai hannun ya rinka haske kamar security light.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Linuriyaka.
لنريك من آياتنا الكبرى.
Idan ya sanya hannu da ya ciro hannu sai hannu ya rinka haske kamar wutar lantarki, ko ba ciwo ne ya samu hannun ba.
Na'am.
Shine ma'anar min gairi su'i. Allah ya ce ayatan ukura, wata aya ce muka sake ƙara maka akan waccan. Yanzu mun samu ayoyi guda nawa?
Biyu.
Ayoyi guda biyu. Ayoyi na gaba shine suratul Araf. Wala qad akazna ala fir'auna bisinina.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Aya ta gaba shine wala qad akazna ala fir'auna bisinin. Hakika mun kama fir'auna da mutanensa da shekaru na yunwa. Aka yi ƙarancin abinci, aka nemi abinci aka rasa. Suka samu Annabi Musa suka roƙe shi ya roƙa musu Allah. Annabi Musa ya addu'a, abubuwa suka yi kyau, abinci ya samu, suka ce ba za su yi imani ba. Mun samu aya nawa? Uku. Wa naqasin minas samarati, da ƙarancin 'ya'yan itatuwa. An yi ruwan sama, an yi shuka, shuka ta fito ta girma, amma Allah ya hana shuka 'ya'ya. Allah ya hana mai? Shuka 'ya'ya. Ga masara ta kai masara ba goyo. Ga shinkafa ta kai shinkafa ba kai. Nan ma suka shiga musiba, aka zo aka roƙi Annabi Musa. Annabi Musa ya yi addu'a, abubuwa suka gyaru. Suka ce ba za su yi imani ba. Mun samu aya nawa? Hudu ko?
Na'am.
Sai Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana, sai muka musu tsunami, inji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Allah ya turo ruwa ya ci gari gaba ɗaya. Da ka riko da kanka danka sai dai ka ji ka shiga ruwa. Tsakar gida ruwa. Ku tambayi mutanen Maiduguri da dam ya balle ruwa ya shigo cikin gari. Ku gane hatsarin tufan. Aka ta ihu ana kururuwa. An shiga bala'i. Suka zo suka roƙi Annabi Musa.
Suka ce to yanzu na abu yayi girma, muna baka tabbaci ka roƙa mana Allah Ubangijinka, in ya janye wannan musifar za mu yi imani. Annabi Musa ya sake koma ya roƙi Allah, aka janye wannan musifa. Ya ce ku yi imani, suka ce ba za su yi imani ba. Mun samu aya nawa? Biyar. To wal jarada, daga nan sai Allah ya turo musu fari, fari dango, fari kawai suka shigo cikin gari. Duk wani ganye fari suka cinye shi. In an kunna fitila fari su lulluɓe ta, ba za ka ga hasken fitilar ba. In kin shiga ɗaki ki samu kaman fara 250,000 a cikin ɗaki. In ka fito kan hanya saboda yawan fari ba ka iya ganin hasken rana, ko ina fari ne. Kana tafiya kana karo da fari kana karewa. Suka sake da suka roƙi Annabi Musa a yaye musu wannan bala'i za su yi imani. Annabi Musa ya ƙara roƙon Allah, aka janye, suka ce ba za su yi imani ba. Mun samu aya nawa? Shida. Aya ta bakwai, wal qummala, sai aka turo musu kwarkwata. Kwarkwata, kowa ka gani soshe-soshe yake, kowa jikinsa ƙuraje, an rasa inda za a shiga. Aka sake dawa aka roƙi Annabi Musa cewa to yanzu dai an zo ƙarshe, ka roƙa mana Allah, muna baka tabbaci in aka janye wannan bala'i za mu yi imani. Annabi Musa ki sake kuma ce ya Allah, waɗannan bayi naka sun ce za su yi imani, ya Allah ka ƙara ba su chance. Allah ya ce na ba su chance a janye wannan ƙwarƙwata. Ƙwarƙwata ta tafi, kowa ya samu lafiya. Aka ce ku yi imani, suka ce ba za su yi imani ba. Mun samu aya nawa? Bakwai. Aya ta takwas, wadda sai aka turo musu kwaɗi. Ko ina garin kwado ne, duk inda zaka taka kan kwado. In kin shigo ɗaki kujerar ki samu kaman kwaɗi 300 akan kujerar. In ka cire hula ka aje, kwaɗi su cika ta. In ka cire riga ka rataye, kwaɗi su cika aljihu. In kika je kan gado zaki kwanta ki samu kaman kwaɗi 1000 akan gadon suna wani motsi haka suna ƙara. Ɗaki kwaɗi, in kin ɗora tukunya zaki girki, kwaɗi su cika tukunyar. Randa kwaɗi su cika. Duk inda ka motsa kwaɗi ne, kuma kullum ƙaruwa suke yi, an rasa daga inda suke fitowa. Suka sake da suka ce to Annabi Musa bai zuka mun yadda abin da ya fi ƙarfi mu sai Allah. Yanzu ka mun baka garanti, in ka roki Allah ya je wannan musibar za mu yi imani. Annabi Musa ya sake koma ya lallashi Ubangiji ya ce a ƙara ba su dama ya Allah, yanzu kan su yi alƙawari, a ba su dama, a ba su dama ya Allah. Allah ya ce na ba su dama, janye kwaɗi. Aka janye kwaɗi, gari ya koma tangaran. Annabi Musa ya zo ce to ku yi imani, suka ce wallahi ba za su yi ba. Mun samu aya nawa? Aya ta takwas. Sai Allah ya ce to waddama, duk ruwan garin ya koma jini, ruwan randa jini, in kin buɗe famfo jini, in an je kogi a ɗebo ruwa jini. Wa zai iya shan jini? Kamin a haka yunwa ta fara kashe mutane. Ya za a yi? Suka ce mu je mu sake roƙon mutumin nan. Aka zo aka samu Annabi Musa, aka ƙara gaya mashi. Suka ɗauka masa alƙawarin sama da ƙasa. Ya sake koma ya ce ya Allah ƙara ba su chance, a ba su dama. Allah ya ce to yanzu last chance zan ba su, idan ba su imani ba zan gama da su. An yi har sau tara. Ya ce ya Allah a dai ba su. Allah ya ce a ba su wannan dama. Aka janye jini, ruwa ya koma garari a garau. Aka ce ku yi imani, suka ce ba za su yi imani ba. Bahaushe ya ce Yahudu tuba babu, Yahudawa ke. Ana rama mai Allah ya ce a gaba wannan ayar, muna Arafi.
Fastakbaru wa kanu qawman mujrimina. Walamma waqa alaihim rijz.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
A dan kuma baya, walamma waqa alaihim rijz qalu ya Musa ud'u lana rabbaka.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
To amma ya kai?
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Allah ya yi fushi wata ba.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allah ya ce walamma waqa alaihim rijzu, yayin da azaba ta sauka kansu, qalu, sai suka ce ya Musa, ya kai Musa, ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, bima ahida indaka, saboda alƙawarin da kake da shi a wajensa, in ka roƙe shi zai ansa. La in kashafta anna rijza, lalle idan ka yaye mana wannan azaba, la nu'minanna, kaje wasu adawatu tawkil mala cikin aya, lalle wallahi za mu imani, wala nursilanna ma'aka bani Isra'il, kuma lalle wallahi za mu baka bani Isra'il ka tafi da su kamar yadda ka buƙata. Allah ya ce falamma kashafna anhum rijza, yayin da muka yaye musu wannan azaba, ila ajalin hum balighu, zuwa wani lokaci da dama a kaddara a lawhul mahfuz mun rubuta za su kai wannan lokacin.
Na'am.
Idza hum yankusu, sai ga su suna warware alƙawarin da suke wa Allah, su ce za su yi imani, in an yaye azaba su ce sun fasa. To yanzu Allah ya fushi, an yi har sau tara. Allah ya ce fanta kamna minu, sai muka yi ramuwar gayya akan su, inji Allah. Me muka yi musu? Allah ya ce fa agraqnahum fil yammi, sai muka nutsar da su a cikin kogi, inji Allah. Saboda me? Bi annahum kazzabu bi ayatina, saboda sun karyata ayoyinmu, wa kanu ana gafili, sannan sun kasance masu rafkana ga barin ayoyinmu.
غافلين. Na'am.
To waɗannan ayoyi guda tara su ne sultanin mubin da Allah ya ce wala qad arsalna Musa bi ayatina.
Na'am. Na'am.
Ayatina shine littafin at-Taura.
Na'am.
Wa sultanin mubin, sultanin mubin ko shine waɗannan ayoyi tara a matsayin hujjoji na zahiri da za su gwada wa Fir'auna ya gane cewa lalle annabin Allah ne Annabi Musa. Allah ya gafarta mana.
Na'am.
To amma me faru a wannan lokaci ana rama?
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Allah ce da muka tura shi, mun tura shi da ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna. Shi Fir'auna shine mai mulki, shine sarki. Fir'auna zil autar kenan. A tarihin duniya ba taɓa ɗan ta'adda irin shi ba. Ga fawa ga mulki. Ga fawa ga mulki. Fir'auna a rana ɗaya sai ya sa a yanka mutum 500. Kuma wallahi ba wanda ya sai magana. Ba wanda ya sai ce dan me. Babu wanda ya sai shi ranka ne ka yi haƙuri. Babu shi. Ba irin shugabanni yanzu da ba su da fawa ba ne. Yanzu shugaba zai iya sa a yanka mutum uku a gaban jama'a haka nan kawai. Ba gaira ba dalili. Ba zai sa ba. Fir'auna sai sa a yanka mutum 500 yana zaune kan kujera. A kawo wannan ya ce ku yanka shi, a yanka. A yi martafi a martafi, ce ku ɗauke gawar daga wurin, a kawo wani. Ko yanka shi shi ma. A yanka, ya ce ku tafa mun. A tafa masa, a tafa masa, ya ce a kawo ni. Shi ma aka kawo, ce ku sa masa wuƙa. Sai ya yanka kamar mutum 500, babu wanda ya isa ya magana. Saboda ƙarfin iko da ƙarfin fawa.
Fir'auna an yi ta'addanci amma an koma zuwa ga Allah. Wannan shi ke gwada muku kowa ma ya gama ta'addancinsa, ina zai koma? Zuwa ga Allah zai koma. Yanzu da kika ɗauki Najeriya, gwamnonin da suka yi gwamna zamanin Shehu Shagari, zamanin Shehu Shagari, yanzu idan aka ce ka je ka nemo su, 99% suna kabari. Nawa? 99% suna kabari. Mulkin Shehu Shagari da mu ma an haye muna da rai, ba dai mu kai mu jefa ƙuri'a ba, amma dai muna da rai. Har kamfen da ake yi a lokacin za mu iya tuna wani abu. Amma yau duk suna lahira, sai abin da ba za a rasa ba. Shi ma ya tafi. Duk an tafi. Ko ga taron mu nan gaba ɗaya, shekara 100 masu zuwa ba za a samu kowa da ke wurin nan ba. Tun daga jaririn da ake goyawa a baya zuwa wanda ya fara tafiya da rarrafe, har zuwa mai tafsiri da alarama da masu kyamarorin da suke ɗauka. Shekara 100 masu zuwa kowa yana cikin kabari. Duk masallacin nan ba kowa. Ba wanda za a zo a same shi a raye a lokaci. Wasu ne daban in kiyama ba za ta tsaya ba suke shagalin su a wannan duniyar. Mu tun muna ina? Muna kabari. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wa Hamana da Hamana. Hamana shine babban wazirin Fir'auna. Ba taɓa yin waziri mugu irin Hamana ba. Wani mugu ne. Sai kuma yanzu haɗu da mai? Ya haɗu da Fir'auna. Wa Ƙaruna da Ƙaruna, shi kuma wani multimillionaire ne da ya tara kuɗi na bala'i kuma ɗan ta'adda. Ga mai mulki, ga babban waziri, ga babban mai kuɗi. Aka ce Annabi Musa dukkan su yi musu wa'azi.
Na'am.
Faqalu, sai suka ce sahirun kazzab. Wannan masihirci ne ko maƙaryaci ne? Sun karyata annabin Allah. Wai wanda ya zo da tauhidi shine masihirci, shine boka. Wanda boka kafiri ne, wanda ya kawo tauhidi shine kafiri. Wanda ya koya wa duniya gaskiya a lokacin wai shine maƙaryaci. Wai da mutane akwai 'yan ta'adda. Ba matsala, za mu je da za a kwashe da su gobe Allah ya kai mu.
Na'am.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, yau wace rana? Yau.